Musulmi ba zai kori Kirista a Jos ba, Kirista kuma ba zai kori Musulmi a Jos ba. Kirista ba zai kori Musulmi daga Arewa ba, kamar yadda Musulmi ba zai kori Kirista daga Arewa ba.
Magana. A barista, bari mu duba abin da ya shafi kalamai da wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a yayin da ya kai ziyara Jos ko kuma ya je a duba na kan abubuwan da ya faru, rikicin da ya faru a Jos na rasa rayuka da aka yi. Ya yi bayanin akwai kalaman da yake cewa filin jirgin sama babu wuta, yana ƙoƙarin ya koma. Idan muka duba a baya kuma ya yi alkawari ma 'yan Najeriya lokacin da aka zaɓe shi cewar idan har bai tsayar da wutar lantarki ba a Najeriya, kada ma a zaɓe shi.
Ƙwarai kuwa.
To gashi yanzu ana batu ne na shiga shekara ta 2027 da za a yi zaɓe. Ga kuma irin kalaman da ke fitowa daga bakin shi. Wannan ke nufin ya ka kalli kalaman shi shugaban ƙasa a yanzu in aka danganta da wancan magana?
To ka san yawanci kamar shi da waɗanda suke tafiyar da Najeriya, abinda suka ɗauki mafi yawan mutanen Najeriya mutane ne wawaye. Don haka za ka ga tun daga 1960 shi abinda su Ahmadu Bello suka yi kamfen a kai, shi aka sake kamfen a kai a 1963. Da sojoji za su kifar da su Tafawa Ɓalewa, shi suka sake maimaitawa. Da sojoji suka zo za su sake kifar da wasu sojojin, shi suka ƙara magana a kai. Lokacin da Shehu Shagari ya zo, wancan abin da na 1960 shi aka sake maimaitawa. Duk siyasar da ke zuwa da abin da za a mana yanzu a 2023, abin da ake mana alƙawura a kai ne a 1960, ɗan kaɗan ne ya canja. Ai wutan na ciki dama, wutan lantarki, za mu samar da famfo, za mu gina hanyoyi, za mu gina makarantu. Ka gane ko? Su ne main campaign agents, kuma shi ake har yanzu. Abin da ya ƙaru shine kamar rashin tsaro, shi ma haifar da shi aka yi. Ka san rashin ruwan ma haifarwa aka yi ai. Rashin wutan ma haifar da shi aka yi. Duk matsalolin Najeriya, shi yasa nake wani lokaci malamanmu da fastocinmu suna bani mamaki, sai su ce Allah ne ya kawo, kuma ƙarya ne. Wannan abin da ke faruwa da mu gaba ɗaya da ka gan shi is man made, ɗan adam ne ya ƙirƙire shi. Rashin wutar lantarkin Najeriya ba daga Allah ba ne. Rashin ruwanmu ba daga Allah ba ne. Kai, ko fataran da muke ciki wallahi ba daga Allah ba ne. Ƙirƙira aka yi, man made ne. So shugaban ƙasa da ya wannan maganan a Jos, ni tambayar da na fara yi na ce, to me ya kawo shi? In dai zai hau jirgi daga Abuja ya zo Yakubu Gowon Airport na Jos ya sauka, bai je inda matsalar ta faru ba, to me amfanin ya zo Jos? Bai da amfani. Za a ɗauko mutanen unguwan ne gaba ɗaya a kawo su airport? Haka ya kamata? Yanzu in kana da baƙo wanda ya ce zai zo ya jajanta maka na rasuwar wani naka, sai ya ce same ni a tashan Kawo, haka zai yi? Ai zai zo inda kake ne. Amma sai kuma uzurin da ya bayar, maimakon ya ce ma na ji ina da matsala a cikina kuma ba zan iya yin wani abu a nan ba, dole ne in koma saboda ciwon da ke damuna.
Kila alamu ne na dattako faɗin gaskiya ko?
Kaga in ya faɗi, to ai ba wani gaskiya ke gare shi ba, tunda duk abubuwan da yake faɗa mana ba mu ga gaskiya ciki ba, ka gani ko? Amma sai ya fito ya maganar wuta. To wuta kuma shi da kanshi fa ya ce in na yi shekara 4 na farko ban kai ga na wadata ku da wuta ba a Najeriya, to ba ku da dalilin da zai sa ku ƙara zaɓana. Haka ya ce ko? Yau yana shekara 3, wutan lantarkin Najeriya yana ma ƙara ƙasa ne ga abin da shi ya samu ko? Har ma ya shafi fadar shugaban ƙasa.
Sun ma sa sola.
Yanzu fadar shugaban ƙasa da sola ake tafiyar da ita. Wutar ma ta gagara a fadar shugaban ƙasa. To kaga airport irin na Jos, wanda in kana airport na Ikeja misali, don na sauka airport na Ikeja cikin dare kuma ba da daɗewa ba, wuta ne ko ina. Da na zo zan bar Lagos, na bi ɗaya wing ɗin, ana yanzu sun gina wani wing ana ce mishi MM2, banda wing ɗin da ka sani. An gina wani sabon wing ana ce mishi MM2. To shi kuma zaka ga kamar a ƙasar waje kake.
A Ikeja.
A Ikeja.
Ka gani ko? In ka je kuwa ƙasashe irin su, ko a nan Afirka, ka je kamar Egypt ko Pretoria, za ka ga airport yadda ka ga rana haka airport yake.
Ƙasar Masar kenan. Saboda hasken wuta.
Saboda haske. Najeriya airport nawa ne ma suke aiki? South Africa da kake gani, airport sun fi 500.
A Afirka ta Kudu.
Ƙwarai kuwa, da airstrip. Amma sai ce matsala ce ta wuta. Wutar kuma wai na runway ne. Dama wutar ai ba ta wani wuri ba ne, ta runway ce, inda za a tada jirgi ta yi gudu a ƙasa kamin ta tashi.
Tashi sama.
Shine runway. To wai wannan wurin rashin hasken wajen, kuma lokacin da yake magana ƙarfe 5 ne, amma ya tsorata da duhun da za a samu ƙarfe 5 na tashin jirgi. Wannan ne ya hana shi zuwa inda zai jajanta ma mutane. To tambayar ma da za ka yi shine, Kirista da suke faɗa da Musulmi, da Musulmin da suke faɗa da Kirista, da wulaƙancin da ya ma Katsina ya bambanta yanzu da wulaƙancin da ya a Jos? Ya bambanta? Nasu ma ya fi muni.
Saboda
suna jin ƙamshin turaren shi kuma ba za su gan shi ba. Ga turaren da ya je masu, amma ina yake? Ba inda yake. So 'yan Arewa su gane cewar matsalar fa ba wannan ba ne. Matsalar su su haɗa kai ne, su yarda cewa ƙaddaran su ɗaya ce. Musulmi ba zai kori Kirista a Jos ba, Kirista kuma ba zai kori Musulmi a Jos ba. Kirista ba zai kori Musulmi daga Arewa ba, kamar yadda Musulmi ba zai kori Kirista daga Arewa ba.